Kamar yadda muka fara yin bayani game da abin da ake cewa responsive design. Responsive design shine mutum ya ƙirƙiri website ɗin shi da zai dinga kallon duka medias ɗin da ake iya buɗe site da shi. Kafin zuwan irin su iPhone da su Android da ake da su, da kawai ana yin website ne saboda kawai desktop da kuma laptop. So da haka mutum ba shi da matsala. Amma yanzu da yake waɗannan iPhones da su Android phones sun yi yawa, to dole mutum ya creating ɗin website ɗin shi da zai kalli duka waɗannan wato media ɗin nan. Dole a matsayinka na developer ya zama kana kallon irin waɗannan media ɗin da mutane za su iya shiga cikin website ɗinka da shi. Daga cikin abubuwan da ake kiyayewa lokacin da mutum zai yi creating ɗin responsive design shine ya sani kusan duk abin da zai amfani da shi, an fi son ya dinga amfani da percentage maimakon ya dinga amfani da kamar yadda muke mu ce ma abu pixel. Misali, kamar yadda muka ce 100 pixel, 20 pixel, haka da sauransu. To an fi son ka dinga amfani da kalmar percentage, ka dinga amfani da percentage a cikin shi. Sannan ka yi amfani da flex a grid system ɗinka, ko kuma ka yi amfani da grid. Daman daga flex sai grid ake da su, to ka yi amfani da ɗaya daga cikinsu. Sannan maimakon da muke sa width a nan gurin, mu sa width kawai. To duk inda zaka sa width, sai ka dinga sa max width, maximum width. Sannan kuma ya zama idan kana son kai wani sabon canji, babban canji, sai ka yi amfani da @media_query. Misali, bari mu ba da misali, mu ƙirƙiri wani peji na daban. Misali, bari mu ƙirƙiri wani peji, mu ce mai sunan shi, misali kaman mu ce mai sunan shi home. Wannan home ɗin, misali, mu ƙirƙiri pejika guda biyu, mu ƙirƙiri abu guda biyu. Misali, mu ce muna da container, sannan mu ce muna da image. Bari mu ɗauko hoto mu saka. Zo mu saka shi a cikin hotuna. Okay. Zo mu saka wannan hoton, mu ce a shiga cikin src img, a sa mana wannan hoton. Idan muka yi running ɗin wannan pejin, za mu ga ga wannan hoton ƙato ne. Ko da mun zo mun ce muna son mu inspect ɗin shi, za mu ga tunda hoton ƙato ne, za mu ga bai ba mu dama mun ya nuna mana shi ga baki ɗayan shi ba. Me yasa? Saboda hoto ne muke da shi, ba shi da wani tsari a jikin shi. Wannan container ɗin da muka sa hoton nan, za mu iya cewa muna son ita wannan container ɗin, bari mu inline CSS, a bari mu yi, me ake ce mai, internal style, mu ce container dot container, mu ce muna son max width ɗinmu ya zama 1200 pixels. Sai mu zo mu ce muna son margin ɗinmu, margin 0, muna son margin 0, sannan muna son auto. Kun san na gaya muku cewa yana farawa daga sama ne ko top ko? So da haka muna son top da bottom ɗin shi ya zama 0, sai left da right ɗin shi ya zama auto. Wato tunda mun ce muna sai zama 1200, in ya tashi buɗewa, in ya ga akwai ragowa, ya saka mana shi a tsakiya. Bari nuna mana wani misali. Bari mu zo nan mu ce body, mu ce background color, Background color ce black. Mu saving. Mun ga yadda takardar mu ta zama baka ko? To, abin da muka ce a nan gurin, let's say mu ce muna son girman shi ya zama 600. Muna son girman shi ya zama 600. Bari mu ce background din shi ya zama white. Idan muka duba, za mu ga da muka ce mai 600, kun ga ya ba mu gap a nan gefe, ya ba mu gap a nan gefe. Haka ne? Saboda wannan auto din da muka saka mai. Saboda haka idan muna son site din mu ya zama, in muka cire wannan auto din, kun ga ya koma can gefe. So saboda muna da abubuwa guda huɗu ne, kun ga a margin muna da top, muna da bottom, muna da left, muna da right. To da muka sa 0 a nan gurin, mun ce 0, top, bottom, left da right. So amma idan muka zo nan matsala muka ce muna son 10 pixels, to mun ce top da bottom 0, left da right 10. To da muka zo nan gurin muka ce mai auto, cewa muka yi da left da right in shi ya duba ya gani, in ya ga akwai sauran ragowar sarari ya sa mana shi a tsakiya. Shi yasa yanzu ya sa wannan abun a tsakiya. Ba ina so nuna muku wannan ba ne, ina son nuna muku dalilin da ya sa muka sa wannan. Mun ce mai girman shi zama 1200 pixels. Mun gani ko? Kun ga da ya dan bamu dan gap da muka ce 1200, da za mu rage girman screen ɗin nan har da muka kawo zuwa nan gurin muna 90%, har yanzu yana 1200. Da muka koma 65%, yanzu daga girman nan gurin zuwa nan gurin shine faɗin da muka ce muna sai zama 1200 pixels. Za mu cire wannan, ko da ke barin bashi saboda ina son mu ga abin da muka saka shi. Saboda haka mu cire padding kuma. Padding muna son shi ya ba mu 20 pixels a cikin container ɗinmu. Da haka mun ce ba mu padding 20. To yanzu me responsive ɗin da muke buƙata mu sa a nan gurin? Mun ce items ɗin cikin shi za mu dinga ƙoƙari muna ba shi percentage ne. To yanzu ai muna da hoto ko? Mu ce img image ko? Wannan image ɗin sai mu gaya mai cewa width ɗin da muke so, max width ɗin shi, sai mu ce mai 100%. 100% muke so. Mun ce komin girman, duk girman screen ɗinmu hoton ya cika shi. So da haka ba mu da matsala yanzu ko da mun sa height ɗin shi, mu ce mai auto, wato ya kalli height ɗin ya bashi yanda yake so. In hoton ƙarami ne, height ɗin shi ƙarami. In hoton babba ne, height ɗin shi babba. Mu saving ɗin shi. So da haka yanzu bari mu sa control 0 saboda ya cika mana shi. Yanzu gashi ya cika. To bari ku ga wani abu. Idan muka zo muka yi right clicking ɗin shi, muka ce muna son ya ba mu inspect ɗin shi, gashi me ya faru? Kun ga ya cika shi. Da ɗazu bai iya cika shi ba, amma tunda mun zo mun yi amfani da relative sizing, saboda kaga yanzu ya zo yana cika mana gidan. To wannan shine matakin farko da ɗalibi ya kamata ya sani na abin da ya shafi responsive ɗin da zai yi. To a cikin kuma responsive akwai abin da muke cewa media query, wanda a CSS ake sa shi. Shi media query shine abin da ake sakawa idan misali kamar size ya canza. Yanzu misali kun ga a nan gurin ga wayoyi nan gurin. Misali, let's say a ce muna son a sa mana Android, a sa mana iPhone 14 Pro Max. Kun ga girmanta nan 430 ce by 932. Duk wayar da kake so a nan gurin za ka ga nan akwai wayoyi iri-iri. Misali Samsung Galaxy 20 Ultra, ka girmanta, kowace za gani. So dole ya zama in za ka yi design ɗin site ɗinka, kana kallon waɗansu media ne ake buɗewa da shi. Za ka iya cewa kana son a juya maka wayar. Yanzu wannan mun juya wayar ne, ba ga ya cika mana gidan ba baki ɗaya.
Wannan wayan Samsung Galaxy muka ce, bari mu ce muna sai sa mana iPhone second edition, ya juya mana ita. Kun ga an juya ta a faɗinta. So da haka media ɗin yana kallo saboda mun ce mai wannan abu. To amma akwai abin da ake ce ma at media query. In za mu yi amfani da a CSS, za mu iya cewa at media query. Za ka yi at media, wannan kalmar at media, then sai ka buɗe bracket ɗinka, sai ka ce maximum width ɗinka max width ɗinka 7, misali 68 pixels. Then sai ka zo ka buɗe curly brace ɗinka. Wannan abin da ka yi, ka ce ne idan an sami device ko na'ura da girmanta faɗin screen ɗinta bai wuce 768 pixel ba, to duk abin da muka rubuta a nan gurin ga abin da muke so. Misali mu ce body, misali mu ce background color, body, mu ce muna son background color, mu ce green, green. Mu zo mu ƙara cewa wani at media query. Misali wannan da muka ce 7 7 nawa muka ce wannan ko wannan tablet kenan, tablet device. In ya ga an buɗe website ɗinka akan tablet, ya canza mana wannan. Wannan ina babu shi in a sauƙaƙe ne, ina ji muna ji ko mu ƙara sawa at media ɗin nan, sai mu ƙara ce mai max ɗin shi da muke so, maximum width, sai mu faɗa mai misali kamar na waya. Na waya yana fara daga 480 ne, 480 pixels. Ce body, sai misali kamar mu ce mai background color, mu ce red misali. Kuna gani, sai na fita daga cikin shi, sai in ƙara sa at media, shi ma max ɗin shi misali 1024 pixels. Wannan shi kuma laptop ne, wannan mu ce mobile phone ko. Laptop. Body, mu ce muna son background. Ina kawai ina sa muku shine fa ko background mu ce blue. Wancan body din ya sa mana shi akan koma wani irin device ne, amma idan ya ga an buɗe shi a tablet, ya canza mana color ɗin zuwa wannan, ko mu sa ko mu canza container ɗin kawai.
Mu caccanza container ɗin. Bari mu caccanza container ɗin, zai fi mana. So yanzu idan mun koma nan gurin, me muka gani? Container ɗin wani kala ta sa? Blue. Saboda tana kan menene? Tana kan waya. Da za mu canza, ba mu da duk wayoyi ne nan ko? Bari mu juya. Nemo add custom. 124 ko? Eh? 1024 ko? Laptop. Ya kamata ma a ce nan duk mu same su ba. Ina take? Ya kamata shi ta faɗo nan fa. Blackberry, waye waye waye. Eh, ina tablet ɗin? Sama? Wannan? Aha, eh, muna da tab. To shikenan. Kun ga laptop ɗin ko? Wani color ya kamata ta juya mana? Laptop, kun gani ko? Wani kala muka samu? Blue ko? To mu koma mobile. 700 shi ma wannan. Ya duka yake nuna mana? Aha, gashi mun gani ko? Gashi ya canza mana zuwa white color ko? Saboda an samu 1000, width ɗin shi ya zama 1000. So da ka gani a nan gurin yana caccanza maka saboda mene? Yana caccanza maka saboda amfanin wannan shi media query ɗin. To shi ma za mu ta samu, za ka yi ta samun abubuwa haka iri-iri. Za ka ta samun abubuwa iri-iri haka da makamantan. Saboda haka yanzu bari mu tarkata duk abubuwan da muka karanta guri ɗaya don mu creating ɗin single page da za mu samu duka information da muke so. So mun gane amfanin wannan at media query ɗin ko? At media query, idan ka zo kana son ka bambanta tsakanin in device ɗinka an buɗe shi a ƙaramar waya ga yanda kake so, an yi a babban waya ga yanda kake son shi, sai ka yi amfani da at media query. Yanzu za mu creating ɗin page.
Goge wannan. Bari mu fara da header. Wannan shi ma element ne na HTML. Yanzu header, misali, a jikin header mu sa h1, mu ce "Welcome to my website." Welcome to my website. Sai mu sa paragraph, "Learn HTML 5 plus CSS3." Then sai mu zo navigation, za mu sa nav, sai mu sa li, sai mu ce mai, a ba za mu ce li ba, za mu ce a din ne kawai za mu ce a href, sa hashtag, mu ce home, ce a about, hashtag about us, a hashtag shima services, a contact, contact us. Mun kulle navigation, sai mu shiga cikin main container, ce sunanta main dash container. Kun san dalilin da ya sa kawai na sa dot container ko? Saboda ya sa mana div, ya sa mana class, ya ce mana container. Then a cikinta muna da h2, mu ce "About me." Wannan misali ne kawai na rubutu a website. Sai mu sa image, src image, misali. Sai h3, contact me. Sai mu sa form. Sai mu yi amfani da input text placeholder your name required. Wannan required yana nufin cewa form ɗin kare submitting sai an cika wannan gidan. Sai input mai email, email placeholder your email.
Email shi ma required ko? Required. Sai text area. Bari mu sa mai row, mu ce row guda huɗu, that is layi guda huɗu. Sai placeholder. Write your message. Sai button. Type submit. Sai mu ce send. Muna da sidebar, sai mu sa aside, mu sa h3, sai sidebar. Paragraph. Wannan a gefen shafin zai fito. Sai mu sa ul, sai mu zo mu ce muna son li responsive, li semantic, li clean, li sai simple. Sai na ƙarshe footer. And copy, copy 2025 full stack class. Duniyar kwamfuta. Kaduna. 08038892030. So wannan gashi complete website muka yi shi, mun haɗa duk abubuwan da muka taɓa a ciki har da ƙare-ƙare. Misali, a wannan karan ba mu yi amfani da div ba, mun yi amfani da header, muka zo muka yi amfani da mene? Navigation, muka zo muka yi amfani da aside, muka yi amfani da footer. Wannan element da semantic ne na HTML5 da ake da su. To yanzu za mu gyara site ɗin. Yanzu idan muka duba site ɗin, kun gan shi, ga yadda site ɗin yake, ga yadda site ɗin yake. To yanzu idan muka zo muka saka "Welcome to my website, learn" waye waye da sauransu, gashi muna da navigation da sauransu. To yanzu za mu zo mu saka mai ilmomi duka da muka zo muka koya a dunkule a guri ɗaya. Mu shiga cikin style sheet ɗinmu. Zan goge komai a nan.
Banda wancan na sama, ko bari in faro daga farko ma, bari in goge shi. Gashi ba mu taɓa komai ba. Mun ga yadda komai ya kasance ko? Bari mu haɗa su biyu. Muna wannan, muna kallon yadda yake canzawa. Farko me wannan? Universal selector ko? Za mu zo mu ce padding 0. Ba ga ya cire padding ciki ba. Mu ce margin shi ma 0. Ba mu ga ya haɗe su ba. Mun gani ko? Sai mu ce box sizing, sai mu ce mene? Border box muke cewa. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, za mu zo mu yi adding ɗin body. Body za mu zo mu sa irin rubutun da muke so. Misali, mu ce font family, font family, mu ce muna son Arial ne, Arial muke so. Za ku ga duka rubutun ciki ya canza. Kun gani, ya canza duka Arial. Mu ce muna son font line, that is line height. Line height tsakanin rubutu da rubutu 1.6 yake so. Gani, ya dan bada space ko? 1.6. Background color hashtag F9 F9 F9. Amma kima ba ma san shi. Jera maka F9. Sai color, musamman mun sa color, za mu sa ma text ne ko? Sai mu sa mai hash 33, that is gray, 333. Ba shi ba baki da ba. Sai mu zo mai header magana. Sai mu zo mai header magana. Kun san muna da header ko? Background ɗin header ɗinmu 007B FF. Kun gani, mun canza color ɗin header ɗinmu. Mu ce abin da ke cikinta, rubutun da ke cikin shi, color, mu ce muna son hashtag white. Rubutun ciki ya yi fari ko? Muna son a sa padding top button, padding mu ce 20 pixels. Mu ce text align, mu ce zama center, komai na ci ya dawo tsakiya. Gashi idan muka buɗa shi, kun ga abin da muka yi. Yayi ko bai ba? Yayi. Sai mu shigo navigation. Kun san muna da shi ko? Nav, mu ce background color da muke so, mu ce muna son ya bamu 0056 B3.
Gani nav ɗinmu can mun sa mai, sai mu ce mai display ɗin shi da muke so, sai mu sa mai flex ko kun tuna? Aha. Sai mu ce justify content, sai mu ce mai mene? Center. Ya sa mana kayan a tsakiya. Sai mu ce mai flex wrap, sai mu ce mana wrapping ɗinsu. To yanzu ba mu da wani mishkila ko wani matsala akan wannan abun. Yanzu za mu zo mu ce to a jikin nav ɗin nan idan an sami a, wannan descending ko descendant ko, wannan shine descendant ko ba shi bane? Descendant wato ya ga 'ya'yan da ke ciki ya aiki da su. In ya ga 'ya'ya a ciki, color ɗinsu ya mai da shi white. Sun koma padding muna son top da bottom ya zama 15 pixels, left da right ya zama 20 pixels. To ya maka gani, yana yi ko baya yi? Yana yi. Sai mu ce mai text decoration, ba yana da underline ba, ba mun karantar ba, me za mu ce mai? None. Kun gani gashi ya cire su. Sai mu zo mu yi amfani da pseudo class, mu ce wannan nav din an samu nav, an samu a a cikin shi, aka yi hover. Hover ko? Shine me muke cewa wannan pseudo class ko? To background, ya canza mana background color ya koma 004494. So da yanzu idan mun kawo hannunmu nan gurin, ya kuka gani? Yana yi ko baya yi? To ku ba da hannu mana. Da abin da kake gani a website gashi nan kana gani. Yanzu sai mu zo container ɗinmu. Kun san muna da container ta riƙe mana duka kayan ciki ko? Container, kayan da ke cikin container shi ma mu ce musu display flex. Gashi kayan da ke cikin container display flex, sai flex wrap ya yi wrapping ɗinsu. Game da wrapping ɗinsu, padding ya yi amfani da 20 pixels. Sai ya sa mana gap tsakanin kowanne, gap tsakanin kowanne item ya sa mana shi ma 20 pixels. Ba za mu iya ganin wani cikakken canji ba, bari ku gani. Wannan kayan idan muka duba za mu ga, bari mu buɗe shi sosai. Idan muka duba za mu ga muna da container, a main container muka kira ko? Mun kira da suna main container, shi ya sa ma aikin bai shiga. Bari mu cire shi mu sa shi container.
Ok, a'a, ni ne kuskure. Muna da main container ɗin, muna da container ɗin. Muna da container ɗin. Aha, masha Allah. Saboda ɗazu na manta akwai wannan container ɗin, wannan container ɗin ta ɗauki duka kayan site ɗin, sai kuma wannan container ɗin, main container ɗin nan, ita kuma sai ta ɗauka abin da ya kama har zuwa nan. Mun gane? To yanzu ga kayan ciki nan, an ce mu zama flex. Kun gani? Kun gani da suka zama? Wannan kaya daban suke, wannan kaya daban suke, wannan kaya daban suke, tunda an ce zama flex. Kun gane? Mu koma cikin CSS ɗinmu, komai namu yana tafiya daidai kenan. To yanzu sai shi inda wannan about me ɗin nan yake, da wannan hoton da wannan yana cikin main container ne ko? To abinda za mu gaya mai, sai mu ce zama flex 3, wato ya raba kayan ciki su zama uku. Sai mu zo mu ce muna da aside. Side ina zuwa, kaman ba kowanne muka bashi class ba ko? Bashi class sidebar. Sidebar. Sidebar mu ce mai flex. Ce mai 1. Background color F1 F1 F1. Sidebar kun gan shi nan gurin ko? Kun ga ya dawo nan gefe ko? Sai mu zo mu ce to idan aka sami a jikin main container aka sami image, a sami main container sannan a sami image, abinda muke so width in shi ya zama 100%.
Height ɗin shi ya zama auto. Sai kuma mu sa border radius, wato ya ɗan lankwashe zama 5 pixels. Da aka gashi hotonmu, idan muka sa border, bari mu sa border a jikin shi, mu ce zama 1 pixels, mu ce zama solid, ya zama black. Za ku ga ɗan lankwashewan ko? Kun ga ɗan lankwashewan? Bari mu ce 15 don ku ganta sosai. Ta lankwashe sosai ko? Very good. To wannan shine dalilin ɗan lankwashewa nan da kuka gani. To sai mu je maganar form. Mu ce form ɗinmu, in muna da form, shi wannan form ɗin margin top, margin ta sama ya ba mu 20 pixels. Display ɗin shi shi ma ya zama flex. Kun san akwai kaya a cikin shi ko? Flex. Sai zama flex direction ya zama column. Zama column. Wato ɗaya na kallon ɗaya, ɗaya na ƙasan ɗaya, ɗaya na ƙasan ɗaya. Kun san flex? Kun san flex yana sa abu ne a row ko? To yanzu idan ka ce, da muka ce mai flex, muka ce display, muka ce flex, sai muka ce direction, muka ce column, kun ga yanzu ya sauko mana da su ƙasa, ya bar shi yanda yake. Kun ga kuma ya cika shi. So da haka yanzu za mu zo yi magana da 'ya'yan ciki. Za mu ce muna son input, muna son input, a samu form, a samu input, a samu form, a samu text area. Wannan combination ne ko? Mu ce muna son padding 10 pixels, that is sama da ƙasa a samu 10 pixels. Ba ga sun buɗe cikin rubutun ba, an samu padding. Sai mu samu margin bottom, shi ma 10 pixels. Ƙasan ya ba da gap ƙasan su, kun gani an samu gap a ƙasan su. Sai a samu border, a samu 1 pixels solid. Sai a samu kala ya zama CC, that is gray color. Kun gani gashi ya bada gray color. Then idan mun samu form, an samu button a jikin shi. Background color ɗin shi, background color muke son ya canza mana zuwa hashtag wannan 0056 sai B3. Amma kun gan shi ƙarami ko? To sai mu bashi wannan padding ɗin da aka bashi shi ma a nan gurin. 10 pixels. Ga gashi nan. Za ma mu iya canza ma rubutun ciki kala don ya zama fari gaskiya ko? Me za mu rubuta? Color ko? Zama mene? White. Mu sa kuma font ɗin ya zama yana ɗan kauri.
Font weight, mu sa mai bold. Yayi ko? Masha Allah, abu yana yi. Yanzu sai mu zo mu sa footer. Footer ɗinmu, sai mu zo mu ce muna son background color na footer ɗinmu, mu sa mai wannan gray color 33. Sai mu zo mu ce color, ce white. Gani, ga shi nan white. Text align center, margin top 40 pixels. Yanzu bari mu buɗe shi ga abin da muka yi. So yanzu a nan gurin akwai gyara, akwai abin da za mu gyara a nan gurin. Can da muka ce mai ya bamu flex, muka ce bamu 3, da muka ce bamu flex ya bamu 3, wurin container ɗin nan namu, container mun ce ba mu flex ko? To ya kamata a nan gurin mu ce mai flex direction, flex direction, mu ce mai column. Flex direction. Da wannan mun ce mai ba mu shi. Mun ce mai wannan ya zama guda uku, flex container ya zama guda uku, wannan sidebar ya zama kuma a guri guda ɗaya. Ya kamata wannan debug ɗin da ya kamata kenan a ce min ya kamata da wannan da wannan suna nan zaune ne, shi kuma wannan yana zaman kanshi. Wannan footer ɗin ya kamata a ciki tana zaman kanta ne. Bari mu sake duba cikin CSS ɗinmu mu gani. Cikin farko muna da body, muna da header, muka kulle header, muka je navigation, muka kulle navigation, muka zo gurin container, muka shiga cikin main content, muka haɗa su duka a cikin form, muka kulle su, muka je aside, muka sa mai sidebar, wannan rubutu da wannan, kulle aside. Ƙwarai, ga kuskuren da muka yi nan, kulla wannan a nan.
Ya kamata a nan za mu kulle. Footer tana zaman kanta ne, footer na zaman kanta ne. Yawwa, gashi za ka gashi komai da muka sa yayi daidai. Kawai abin da ya rage mana shine yanzu kun ga mun yi amfani da duka abubuwan da muka koya, duka abin da muka koya. So kamar yadda muke gani, gashi mun samu nasarar gabatar da abubuwa. In ko da yake akwai abubuwa da ya kamata a ce, misali kamar mu cire wannan maballan da sauransu, wanda duk a cikin karatu za mu yanda wannan header din ta zo, sidebar ɗin nan mu sa ta zama ta wuna alama ita babba ce, wannan about us ɗin nan shi ma ya zama babba, contact us ɗin nan ya zama babba haka da sauransu. Amma idan muka duba za mu ga a cikin sati ɗaya ko a cikin satinmu na farko mun koyi abubuwa. Saboda haka abin da ba mu iya yi ba a wannan sati, ba mu iya abin da ya shafi magana akan Bootstrap ba, sannan ba mu magana akan abin da ya shafi JIT ba da kuma wannan. Idan Allah ya bani iko, zan yi muku bidiyo na musamman akan shi wannan Bootstrap ɗin nan, sannan kuma zan yi shi ma muku bidiyo akan yadda mutum zai iya yin abin da ya shafi wannan, insha Allah daga nan zuwa gobe insha Allah shi ma za ku gani, sai ku bi, sai ku yi aiki da shi, saboda ba ma son mu dinga tsallake karatu. Muna son yadda muka tsara yadda za a yi karatun nan a wata 6 ɗin nan ya zama komai an yi su. Allah ya ma abin da muka karanta albarka.